Wakilin jaridar ATP ya samu daman ganawa da Dr. Nakowa mai magani daga Allah da ke garin Masaka na ƙaramar hukumar Karu da ke jihar Nasarawa. Ya bayyana masa taimakon da yake wa ɗaukacin al'umma da yanayin yadda tsarin magungunansa ya kasance.
Ni ne Dr. Nakowa daga jihar Taraba State, kuma ina nan da zama ne a jihar, kuma ina nan ne da zama a jihar Masaka a Karu, kusa da Abuja. Kuma ni ne kuma wanda Allah ya sake min baiwan jinya cututtuka, kamar mutanen da suna nan da matsala cututtuka wanda aka jaraba a asibiti ba a samu waraka ba, na sanar musu ne su samu lokaci su ɗauki numba na ko kuwa su zo ofishinmu a jihar Masaka Karu, kuma kusa dan nan da Abuja. Ina yawan ba ma mutane shawara ne a samu dai a je asibiti in ba a samu waraka ba kafin a zo. Domin ma muna iya muna yin gwadi kafin nan mu yi jinya. Misali kamar masu kansa, ko kuwa in ce hauka, ko kuwa epilepsy shine ciwon farfaɗiya kenan. Sannan ko matsalan gyambon ciki, that is hepatitis, da kuma ko kuwa ciwon ido wanda yana yawan gani kamar leda-leda. In ya zo ofishinmu, insha Allah, in Allah ya yarda, zai samu waraka. Kuma in za a zo gurinmu, a zo da ban gaskiya, that is faith, because Allah ya ba mu baiwa a cututtuka wanda mutane suka zo gurinmu muna iya taimaka musu suna samun waraka. Kuma ko a Facebook ko a Google akwai station, akwai ƙasashe da yawa waɗannan da muna nan ma da ofishi a gurin, amma asalin wurin zama mu shine kusa da Abuja nan Karu, kuma a Masaka. Misali kaman mace ne ba ta gan al'adanta, to wannan mai sauƙi ne a gurin Allah kuma a gurinmu. Ko kuwa mace da tana samun matsala miscarriage, idan an samu ciki, an samu juna biyu, sai a samu matsala, a'a ya zuba ko ya samu matsala, to aka zo gurinmu, in Allah ya yarda, in Allah ne ya yi sama da kasa kuma ya halicce mutum, ya halicce itatuna, to in Allah ya yarda za a samu waraka. Kuma da ɗan karin bayani kuma, irin mata waɗanda suna nan da matsala spiritual husband, ko kuwa an ce iskan, ko kuwa matsala maitanci wanda yake damunsu, muna roƙon Allah. To wannan matsalan gabaki ɗaya, in ka zo gurin mu, in ka kara jinsa wai suna damunka, ko kuwa iska na damun matanka ko ‘yarka ko bakin iska, to ba Allah ne ya yi sama da kasa ba. Amma Allah ne ya sama da kasa da ban gaskiyanka an yi an kare kenan. Sannan ina son ba da shawara ne da kaman matsalan mutane masu ciwon duniya, ko kuwa in ce na zamani. To mu ba ma dogon magana a cikin wannan ba, sai in ka zo ofis ɗin namu kafin za mu baka gamsuwa game da wannan. Sannan kuma mutane masu matsalan kaman daji, in ce za ka samu mutane suna nan da matsalan dajin nan, ina nan kala-kala matsalan daji, amma ba wani dogon bayani, sai in ka samu, in ka zo a ofis ɗin namu, ko kuwa in ka kira mu a numban mu, za mu baka gamsuwa, ko kuwa za mu baka bayani akan wannan matsalan. Sannan kamar matsalan waɗansu suna samun matsalan rashin fitsari. Za ka gan ga mutum dai amma fitsari na bashi wuya.
To in ka je asibitin ne ma kenan, in bata yiwu ba, ka zo gurin maganin al'ada wanda Allah ya ba mu kafin nan sauran magunguna. To in Allah ya yarda za a samu lafiya, za ka yi fitsari. Ko masalan pile, pile na nan kala-kala. Akwai pile siro, akwai wanda ba siro ba, amma za ka gan bayan gida ma mutum ba zai samu yi ba. To insha Allah ba ma zo mai magana da yawa, sai ka zo. Kuma in ka shiga cikin tallan mu ko Facebook ko WhatsApp, za ka ganin cutuka waɗannan da mun riga mun yi mun tutura. Ko pile na ya tsira, ko pile na ya tsira, insha Allah in aka zo gurinmu za a samu waraka. Sannan numba wanda za a same mu, wannan numban shine 070 85 34 82 72. Muna nan kuma da wani numba shine 080 78 52 4 387. Insha Allah an ka zo gujinmu za a samu waraka. Sannan muna nan kuma da wani numba shine 091 322 80 544. In Allah ya da aka samu mu ko aka kira wannan numba, to bukatan ka ya riga warke insha Allah.